Motocin nan ne. Suna cikin motocin nan, a crossing ɗinsu. Kada wanda ya shiga layi na suna nan sun.
Suna laɓewa can ne. Kai.
Ku kamo shi. A yanzu 'yan uwa suna samun nasara a bisa barazanar jami'an tsaro.
A kama shi, a kama shi.
Kyale, ƙyale.
Wallahi mu kashe shi.
Ka a taɓa mota. Ya Mahdi. Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Eh, ai sun ɓoye shi, amma ku ƙyale tun da dai har mun samu nasarar. Ya gudu, an ɓoye shi. A yanzu jami'an tsaro sun zo sun afka ma 'yan uwa, inda 'yan uwa suka zo suna cewa ba za su yarda da zaluncin da ake musu ba, domin su ma musulmai ne, don haka dole a ƙyale su yi addini. Ga wani can yana haura ta katanga, ga yi can, ga yi can, ga yi can, ya shiga wancan gidan. Hayya can! A yanzu an samu nasarar raka jami'an tsaro da suka fito domin afka ma 'yan uwa, amma 'yan uwa sun turje domin kin yadda da zaluncin da jami'an tsaro. Kun kuna kallo 'yan uwa, ga motar su can yanzu a gaba inda suke juyawa suna komawa, inda 'yan uwa suka samu sabati da juriya da dakewa.
Ana cewa ku koma.
Inda 'yan uwa suke dawowa yayin da suka raka jami'an tsaro har cikin unguwansu, har cikin garinsu, inda suka taka da motarsu da komai suka taka suka koma har gida.
'Yan uwa na dawowa yayin da suka raka jami'an tsaro har cikin gida, har cikin ɗakinsu. A yanzu jami'an tsaro sun tsare guda biyu da ake suspecting ɗin jami'an tsaro sun shiga wani gida. To amma dai insha Allah 'yan uwa sun ƙyale su da jami'an tsaro.